Ƙur'ani hasken rayuwa, sannan mafitar mai rayuwa. Matuƙa ka riƙe dai a rayuwa, ka fice daga ƙangin damuwa. Ƙur'ani hasken rayuwa, sannan mafitar mai rayuwa. Matuƙa ka riƙe dai a rayuwa, ka fice daga ƙangin damuwa. Da sunan Allah Rabbana, masanin komai kale kuna. Mai dare mai rana Rabbana, ya mutane su rayu a ko'ina. Isalati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا، سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم، وقيل هذا الذي كنتم به تدعون. قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Sunana Jabir Tukur Abdullahi. Duk abin da yake ana samun nasara, to lalle sai an samu ƙalubale tare da shi. Duk abin da yake mutane suke yi, banda ma karatu kawai, ko me ma haka yake. To amma wani ɓangaren karatun allo, babban abin da wato babban ƙalubalen da makarantun tsangaya ko karatun allo yake a zamaninmu na yanzu, to abu ne wanda yake gaskiya, wato ba abin yarda ba ne. Saboda da yawa daga karatun tsangayu da aka yi da, kaga mu ba daɗewa muka yi can sosai ba, amma karatun ya fi tsafta, ya fi daɗi, an fi ganin darajar almajiri, an fi ganin darajar mai karatun allon sama da yanzu. Zamani ya canja. Na farko dai babban ƙalubale da ake tsangaya take samun karatun allo shine ɗaliban yanzu ba sa yin karatun kamar na da, a haddace a rubuta, a haddace a rubuta, ba a yi kamar na da. Saboda me? Saboda na yanzu za ka ga da yawa daga cikin mutane yanzu an bar ɗalibi yaro ƙarami shi zai ci da kansa. Babban abin ƙalubale abinci. Mutum ya ta yawo, ka ga ya yi yawo kilomita nawa, ya dawo da abinci, ko ya ci sau ɗaya ko bai ci ba, ko ya ci ya ƙoshi ma, ya dawo yana samun ruwa ya sha ko inuwa sai ga sai bacci. Ba lokacin muraja'a ta karatu, ba biyawa, ba kaza. Wani ma yaron sai ya tafi saboda malamin, watakila daga cikin malaman akwai wanda za ka ga an sa wa yaro kuɗin Laraba sai ya kawo kaza, kuɗin ƙarshen wata sai ya kawo kaza, ko hutu daɗin ma akan yi, amma ba kamar yanzu ba. Sai ya kasance da yawa daga cikin malaman wasu ma sun fi damuwa da wannan.
Wani ma ɗalibi yake faɗa ma dukansa ake in bai kawo waɗannan kuɗin ba. Kaga ashe ba ma karatun aka damu da su yi ba. To wannan abun da wanda kamata a ce an kawo gyara a ciki. Kai malami, duk abin da ɗalibin da aka kawo masa, ka tabbata a riƙa kawo masa abinci kamar yadda ake da kai na faɗa. Mu lokacin mu, duk da mu alhamdulillah cikin gata muka yi karatun, ba bara aka yi ba wani abu ba. Abinci na da zan tafi bayan na dawo har zuwa makaranta sai na ce na ba wasu. Kullum haka ake, za a zuba ba ka ci, kowa nashi daban. Za ka tafi shi daga gida inda ake boko a zuba ma abinci ka tafi ka da haka. Mu ba mu yi, ban ma san ba, ban ma yi ta ba bara. To ƙalubalen farko gaskiya abinci ciki. Duk ɗalibi idan bai riƙe ba wanda ya riƙe masa ciki ya taimaka masa, gaskiya karatu sai wanda Allah ya ga dama. Saboda zamanin mu za ka ga malamin an kawo ɗalibi ya zo daga Kano ko daga Nguru ko daga kaza, wani ma daga Nijar. Idan ya zo sai a ɗauke shi a ce a kai shi gidan Alhaji wani ko malam wani maƙoci, ya ce to ga wani baƙon Ƙur'ani ne. Me yake so? Me zai ce? Malam, me ake so? Me ce abinci ake so ka riƙa bashi. Kai me kake so ma a gida? Wanki da guga ko kai niƙa ko ɗebo ruwa ko share share shara kai ke so? Sai ka zaɓa abin da zai ma, to kai za ka riƙa bashi. Ya kasance dai abin da ke kana ci da shi, ka ga shi kenan ya huta. Da ya tashi zai je karɓa abinci ya zo ce ƙoshi, zo ci gaba karatunsa. Lokacin aikinsa sai zai yi ma ya dawo. To kaga wannan an rage wahalar. Me kuma ta yawo yana ta bulayi a gari, ba abincin sosai kuma babu karatun sosai, ya raba ƙafa. To wannan shine ƙalubale na ɗaya kenan wannan makarantun allo suke fuskanta yanzu. Kuma ƙalubale na biyu shine babban, wato ya kasance tunda zamani ya zo yanzu tajwidi ake yi, islamiyoyi da sun zo. Me zai hana su ma su canja a samu aji na tajwidi ko malami na tajwidi ya zo yana koya musu, su ma a gyara? Saboda abu ne mai muhimmanci sosai karanta Alƙur'ani da tajwidi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, man lam yataghanna bil Qur'ani falaysa minna. Ya gani, ya ji Abu Musa al-Ash'ari yana qiyamul yana karanta Qur'ani da safe ke wani da ma ai baka san ina saurare ina jin ka ba, ina sauraron ka. Yace da na san kana ji da na ƙara tsara shi rerawa. Yake cewa da na sani lahabbartuhu laka tahbiran. Har Annabi yake ce masa laqad utita mizmaran min mazamir ali Daud. Hakika an baka murya irin muryar Ali Daud, suna da murya. To kaga in ba murya ba ka bi ka'idar tajwidi, ka bi makharij da sifat, ina za a gane kana da murya, ina ma za a gane daidai kake? Bayan Allah ce waratul qur'ana tartila. Haka na Imamu Jazari yake cewa wal akhdhu bit tajwidi hatmun lazim, man lam yujawwid al qur'ana athimu, li'annahu bihil ilahu anzala wa hakaza minhu ilaina wasala. Ka gani yake cewa yi riko da tajwidi ya karanta Qur'ani daidai, to wannan al'amari ne na tilas, ba wai zabi ba ne ba ma. Ba wai a ɗauke shi ba yanda ake ta rashin ilimi ta kallon ɗariƙa ce nan ko kaza ko izala ko waye, duk ba haka ba ne. Su da suka yi da sahabbai da Annabi da suka yi koya masa zuwa su waye dan izala ciki, waye dan ɗariƙa, waye dan kaza, duk babu. Qur'ani muna magana kan ilimin Qur'ani ne, wanda ke haƙƙin Qur'ani wajibi ne haƙƙi mai karanta ya karanta shi da tajwidi. An fahimta? To masu kallon mu idan kuna duba da wannan sai ku ga cewa yanzu ka saurari malamin da ya karanta Qur'ani tajwidi da wanda baya karanta, wanne zaka so ka saurara? Wanne zaka fi jin daɗi? Kai ma kaɗai kuma kun isa ku zama alƙalai. Kuma shi ma ya sani ɗin. Wani malami yake cewa to in za a sallah azhar da al'asar shi ba tajwidi sai ya sa ɗalibansa wanda ka su sun je sun koyi tajwidi. Yan za a yi sallah afwan wadda ake bayyana karatu magriba, isha'i, asuba. Amma za a yi wadda ake ɓoyewa sai yi. Wani malami ya ce me yasa kai kana ganin ga kai ne babba ka sa su gaisa? A'a, ai yaran zamani yanzu sun iya karatu irin na Larabawa wanda kaga ake yi a Makka a Masar. Sun iya. Mu muka yi sai a mana dariya. Amma su ga sun iya daidai. To shin da ka sani haka gaskiya ne, me yasa kai ba za ka je ka koya ba? Haka ne, gyara kayanka ba zama sauke mu raba. To irin wannan yake cewa duk wanda baya karanta Qur'ani yana cikin sabo. Aka ce asu mutum mai sabo da zunubi. Yanzu wani naje na karanta Qur'ani yake ce allazi halaqal mauta wal hayata, ba ya ce ha halaka, wanda ya aske mutuwa da rayuwa. Kaga ya canza ma'anar. Ka gani ko alam tara anna Allah halaqa samawati. Ka gani to wannan duk kuskure ne, lahani ne wanda ke nan zunubi. Ka gani ya za a ce Ubangiji madaukin sarki ya aske sama ko ya aske mutuwa ko ya aske rayuwa. Ka gani daga alhalku da alhalku akwai bambanci. To dole sai ka je ka gane kowanne yanda ake yi, shine wajibinka ka je ka koyi wannan. In ba haka ba shine yake cewa man lam yujawwidul qur'ana athimu, sabon Allah yake. Saboda shi tajwidin da yanda ake karanta Qur'ani ƙa'ida haka Allah saukar da Annabi mu ma ya koya mana, ya koya wa sahabbai suka har ya zo kan mu haka ake yi. To me yasa ba za mu je koya ba? Haka Allah ya yi. Ya kamata ya kasance su ma ƙalubalen ya kasance sun kawar da wannan ƙalubalen ta hanyar rungumar ilimin tajwidin. Ba hanawa aka yi ba, ka sa a makarantarka ka je ka riƙa yi. Ka gani Na gane wata makaranta, ko wata makaranta da aka taɓa bani labari a Katsina. Wani gwamna ya so a ce ya je an gina har uniform ya musu, an ya sai fili ya musu gine-gine, a riƙa tajwidi aji ana ɗan koya, suka ƙiya. A gani ake za a maida ta wani abu daban. To haka ya kamata, wannan ƙalubale ne wanda yake ya daɗe tun da ake fafatawa har yanzu ana yi. To ya kamata a ce sun gani. In dai aka kasance an gyara wannan ana tajwidi, to ba ƙaramar cin nasara za a yi ba. Haka wani Balarabe an ce ya yi sallah bayan wani malami, ya riƙa ji ana karanta Ƙur'ani, aka yi bai ma san inda ake karanta ba. Kuma mahaddacin Ƙur'ani ya Balarabe. Balarabe ne na Makka, ya duba ya ce ah, aka riƙa ce wai malam me ya karanta? Aka ce ai Ƙur'ani ya karanta ba. Ta ce kai, Ƙur'ani aka ya fashe da kuka. Ya sa kuka na share hawaye, ana ta yana ba wai me ya faru kake kuka? Shi kuma malam je ke daɗin kira sace irin ta gardi, ya ce a ba wannan ba. Yanzu Ƙur'ani ne ake wa hawan ƙawara, ake masa cin kashi a Najeriya. Bayan Najeriya suke fita musabaka su bige na Makka su yi na ɗaya a duniya, sau nawa Najeriya suna na ɗaya a duniya, amma har a kasa dawowa waɗannan a koya musu. Sai su fashe da kuka. Yake faɗa ga annabi wa Rasulu sallallahu alaihi wasallam yaqulu man lam yataghanna bil Qur'ani falaysa minna. Ga irin su magana Imam Jazari da yake faɗa man lam yujawwid al Qur'ana athimu, da irin waɗannan abun sai kada sai da hankali. Yace ya kamata shugaban da malamai a koma a riga tajwidi. To kaga wannan ƙalubale ne hatta wanda yake idan duniya da an sani. To Allah madaukakin sarki ya sa ya ba mu ikon gyarawa, su malaman su ba da haɗin kai, kuma wanda suke da wato ruwa da tsaki a ciki su ma su kasance sun ba da taimako yadda za a gyara, kasance ana karanta Qur'ani ne za mu riƙa samun cikakken lada akan wannan. Alƙur'ani maɗaukaki lalle ko shakka babu lazimtar karanta shi, haddasa karanta shi, aiki da shi, babu wata wato nasara da tafi wannan. Na farko nasarori ne suna da yawa. Na farko dai shi karatun Alƙur'ani da na yi hadda Alƙur'ani tajwidi ta wato Allah Maɗaukakin Sarki ya bani wato sauƙi cikin al'amura nawa, kamar yadda na faɗa ma. In zan yi abu sai in ga na fara na bi a hankali, ban samu wani ƙalubale a ciki ba. Ko shakka babu na san wannan falala ce da daraja ta Ƙur'ani take bi na. Sannan girmamawa ga idon mutane. Sai ga mutum ya haife ka, ya girme ka, ya yi kaza, amma sai ga yana girmama ka. Wani ka yi karatu ne ko ka yi sallah ya bi ka a baya ko wani abu, sai ka ji ya zo haka ne yana so ya ƙulla alaƙa da kai da farin jini da wani makamancin waɗannan. To duk abin da yake biyo bayan wannan sai mutum ya yi tunani ya ga cewa me ya kawo masa wannan abu. To ya sani akan cewa zai zo cewa ya gane cewa lallai Alƙur'ani ne fa. Saboda shi Alƙur'ani duk wanda ya zalunce shi babu taɓewa duniya da lahira. Matuƙar yana aiki da abin da Alƙur'ani yana karanta shi yadda aka sarkar da tajwidin da yadda yake na bin ƙa'idojinsa, ya mutu akan haka, to babban nasara ce. Babu nasarar da ta fi a wato ga mai karatun Alƙur'ani ko kuma ga ni kaina da na yi, shine cewa wato sauƙi cikin al'amura. Duk abin da sai Allah ya baka kana abu daidai ƙarfinka za ka iya yi. Ba za ka ga mutum ya shiga cikin wani halin ƙaƙanikayin da har zai riƙa mantar da kansa ko ya riƙa wani abu ko sabo ko wani abu makamancin wannan. Duk da shi Allah Maɗaukakin Sarki ya ga dama yana baka ibtila'i ta yadda baka tunani dai kankare ma zunubi in ka yadda da wannan. Saboda kullum akwai ƙaddara mai kyau da mara kyau. Dole ka yi imani da ita da kowacce. In baka yi imani da ita ba to imaninka babu, bai cika ba. A taƙaicen taƙaitawa su ne nasarar da na samu. Na farko sauƙi cikin al'amura. Duk abin da zan sai in ga Allah ya dafa mu. Ni na san Allah ne yake. Sai ga wani mai gatan ma gashi kaza gashi kaza, wallahi sai ka ga kwata kwata yayi yayi shi ma da kai ya zo ki kamun ƙafa. To waye sai kai ka wannan banda daraja ta Alƙur'ani da karama ta Alƙur'ani. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa Allah maɗauki inna Allah ta'ala yarfa'u bi hadha alquran aqwamun wa yada'u bihi akharin. Allah Maɗaukakin sarki yana ɗauka darajar wasu mutane cikin bayinsa da wannan Alƙur'anin, sannan kuma yana ajiye wasu, yana ƙasƙantar da su saboda rashin da Alƙur'ani su ba su yi ba, ba su koya babu haddar ba kaza ba kaza, daraja sai ga daban take. Wa illa ko da ya fi ka wani matsayi a duniya ta hanyar sarauta ce ko kuɗi ko wani abu daban, sai ga shi kanka yana ma kallon wani abu daban. To.
Wannan shine ni abin da ba zan taɓa mantawa da wannan ba kullum. Duk abin da na samu bayan Alƙur'ani yake. Hatta ilimin karatu da na faɗa na boko da komai, duk darajar Alƙur'ani ce nake samun sahalewa, babu tuntuɓe a cikin harkar karatun in mutum ya zo ya yi gama. To wannan su ne nasarori da na samu game da Alƙur'ani. Shawara ta ga matasa akan wato karatun Alƙur'ani da riƙo da Alƙur'ani shine cewa ku matasa, ko in ce mu matasa, mu sani cewa Allah Maɗaukakin Sarki wannan Ƙur'ani da ya saukar, ya saukar mu akan al'ummar Muhammadiyya. Ba wai Allah ya ware wasu can cewa dole su ne kawai aka ɗora wajabcin hadda Ƙur'ani da yawan karanta shi ba. A'a, kai ma an saukar ma da Ƙur'ani, ku ma an saukar muku da Ƙur'ani. Ba na mutum ɗaya ba ne, na al'umma ce ta Muhammadiyya gabaki ɗaya. Lalle mutum ya yi ƙoƙari ya ga ya haddace Alƙur'ani, sannan ya san ma'anarsa aƙalla, ko da abin da ake cewa literal meaning, ana karanta ya san me ake karantawa, ko da ba fassara ba ce wata ke technical mai zurfi ba, ya gane me ake yi, ya je ya koyi waɗannan, dan shine zai ƙara ma shauƙi da daɗin Alƙur'ani ɗin. Ya kasance ka mullizamci Alƙur'ani, kana da wuri, ka samu wurin da kake yi na Ƙur'ani, izu biyu biyu kake yi a wata kake sauka ko uku uku, safe da rana, ya danganta, ka samu lokaci wajibin ka sa wannan, sai ka ga buɗi da sauƙi a cikin rayuwarka. Ka tashi bayan asuba ka buɗe da Ƙur'ani, za ka koma bacci da dare ka rufe da Alƙur'ani, sai kasance ka samu nasara babba. Amma ba wai yanda abubuwa suka zo mana na ɗauke hankali, misali irin su har social wato media ɗin nan da yake wani Facebook ne, WhatsApp ne, Instagram ne, Twitter ne, Google Hangout ne, irin waɗannan suna da yawa barkatai ga su nan. Sai ka ga mutum ya je ya rufe bargo a ɗaki yana ta yi, shine wannan har da ma manya ba ma matasa ba. Sai ga ana ta yi mutum har ƙarfe 2 na dare, 3 na dare, wani har 4. Kai ba ƙiyamun laili kake ba, ba karatu Alƙur'ani kake ba, anya ko ka san me kake yi? Haka za ka koma kuma ka ce Ƙur'ani zai cece ka? Kar ka sake ka shiga cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin mutanensa zai kai ƙaransu wajen Allah, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Suratul Furqan. Allah yake cewa wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu ko qaumi yattakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Annabi zai kai ƙaran mutane wajen Allah, ce ya Allah, waɗannan daga cikin mutane na sun riƙi Alƙur'ani abun ƙauracewa. To ya za a yi? Annabi ne ya kai ƙaran, kuma wanda aka wa laifin ba a yi riko da shi shine Alƙur'ani, kuma mai hukunci Allah ne. Kai ka isa ka kare ɗaya daga cikin su? Babu. Wani baki za ka yi da musun ka har ka musa wannan magana? To kana karanta ka haddace ko baka haddace ba, ka yi kaza ko baka ba, dole sai Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda faɗa, yawan rashin karanta Ƙur'ani, baka da abin da kake na Ƙur'ani, ba haddar, babu karanta shi, ba komai cikinsa, to lalle zai sa in baka yi hankali ba ka faɗa cikin wannan waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai kai ƙaran suna Alƙur'ani. Ka yi ƙoƙari ka lizamci Alƙur'ani, kamar da Imam Ibn Jazari yake faɗa cewa falli harisu sa'idu fi tahsilihi wala yamalla qattu min tartilihi. Ka zama kana aiki da wannan baitin na muqaddimarsa ta Tayyibatu Nashar da yi. Lalle mutum mai san arzikin lahira ya yi ƙoƙari ya so karatun Alƙur'ani, ya tsaya ya ga ya yi ƙoƙari ya yi abin da ya kamata, ya ga cewa kullum yana karatu, kullum yana so, kullum yana so, a kwana a tashi in Allah da sai ga kai ma ka shiga ciki. Yanda ka nace kallon bal ɗin nan, ko kuma ka nace a kan wani abu na daban wanda ba shi da wani amfani a rayuwarka, sai dai ɓata lokaci, ga kuma shekarunka tafiya suke. To kamata ya ka tsaya kai Ƙur'ani. Akwai matasan da ake cewa wani sai awa 4 malam yana gidan kallon ƙwallo, ya kalli match na Ingila, club side suna bal, a gama ya koma na Germany, ya koma na Italy, ya koma na Spain, wani da wani, tun daga gida ya bar 12 ko 1, ba zai dawo gidansu sai wajen 12 dare ko 1. A nan wannan wani irin ɓata lokaci ne, wace asara ce. Kamata a ce ka tsaya ka ba Ƙur'ani lokacinka. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a wani hadisi, Allah madaukin sarki yana cewa man shagalahu alqur'anu an mas'alati wa ko man shagalahu alqur'anu wa dhikri an mas'alati a'taituhu afdala ma u'ti sa'ili. Duk wanda Ƙur'ani ya shigaltar da shi da ambatona daga barin roƙona, zan ba shi abin da ke mafificin abin da masu roƙona ma suke ba su.
Ba ma kai ko baka tambaye ni ba, automatically zan baka sama da wannan. Lallai mutum ya sani cewa falalar zancen Allah fa, Qur'ani zancen Allah ne. Falalan zance to kamar Allah ne fa da bayinsa fa. Falalar take tazara ta yawa. Wani irin abu za ka karanta banda Qur'ani kai mata shi? Shine littafin da za ka karanta, kana karantawa kana ƙara shauƙi shi, kuma kana ƙara gyara, kuma kana ƙara son shi, baka gajiya da shi. Haka aka faɗa. Kar ka sake ka karkata daga karatun Qur'ani, kuma ka zama Qur'ani shine jalisin ka, baka da jalisi abokin zama sai Alqur'ani. Kamar da malaman tajwidi ko kuma malaman qira'at, Shatibi yana faɗa cewa a cikin littafinsa na qira'at sab'a al-muqaddima yana cewa huwa khairu jalisin la yumallu hadithuhu wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula. Shi Alqur'ani shine mafi alherin aboki, abokin zama wanda ba a koshi da zancensa. Kullum kana yana ƙara. Amma duk wani abu da za ka karanta, jarida ce ko me, sai ta rana gajiya za ka yi ma ka neme ta ka rasa, banda Qur'ani. To wannan bai shi ka ba ka za ka riƙa karantawa ba. Ya kamata kai wa kanka karatun ta nutsu. Za ka koma ga Allah, kuma Qur'ani yana ceto. Ka yi ƙoƙari ka zama cikin wanda Qur'ani zai ceta. Kamar da Annabi ke cewa iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti shafi'an li ashabihi. To hadisin Abu Umama al-Bahili, ya kamata ya kasance ka shiga daga cikin wannan. To in kai haka sai ka ga rayuwarka tana albarka, tana duk abin da kake so. Amma a ce ka ɓata lokacin ka, shekaru sun tafi, kuma ka zo kana yi, kuma ka zo ka ce kai ka samu ƙanne ko yara za ka musu tarbiyya su ba zai yiwu ba. Ya kamata ka gyara. Allah sa mu dace. Shawara ta ga waɗanda suke so su haddace Alƙur'ani ita ce, na farko dai mutum ya tsarkake niyyarsa, ya yi karatun Alƙur'ani da ikhlasi. Na biyu, ya nemi taimakon Allah wajen Allah ya sauƙaƙe masa karatun Alƙur'ani. Za ka ji ana cewa musamman wanda suka girma sun yi karatun su ce sura kaza tana da wahala, ko aya kaza tana da wahala, ko kaza ko kaza. To wannan duk an yadda ya danganta, wani ta ba shi wahala wannan surar, wani kuma bata ba shi wahala ba. Wani wannan sura ta ba shi wahala, bata ba shi wahala. Amma Qur'ani ga baki ɗansa sauƙi ne, babu wani abin da za a ce za wahala. Tsorata ka ake yi. Me yasa su suka yi? Mutane nawa suka yi? Finka suka yi? Ba su kai daraja annabawa ba, ba sahabbai ba ne, ba mala'iku ba ne, mutane ne yan uwanka zamanin ku da sun yi, kai me yasa ba za ka iya ba? A ce kai kwakwalwarka ba tasu bace, ba iri ɗaya bace. Kaga duk wannan abun shine ma yake hana mutum yin hadda. Na farko abin da ake so ƙwarin gwiwa, ya kasance kana da ƙwarin gwiwa san kai hadda ɗin, kana matuƙar so sosai. Zaka to na biyu, sannan kuma ka samu malami wanda ke iya karanta Qur'ani yanda ya dace, ya sa ka kan hanya, ɗora maka, ya riƙa ji maka yana gyara ma karatu, kana yi ana gyara ma. Dan ka karanta Qur'ani da ka, in ka je kana karanta da ka zai inda ba a ja ka ja, inda kuma ba a ja baka san gurin abu ba, ka je a fara sa ka turba koya ma sannan ka riƙa yi. To wannan ka zo ka samu wurdi kuma na tabbas Qur'ani sai ana yi kullum, in ba ka yi tafiya zai. Dole ka riƙa mu'ahada, kana maimaitawa, kana maimaitawa, kana maimaitawa, kana maimaitawa. Mu ma haka aka ta ba mu shawara muna yi. Akwai lokacin da ya kasance garin maimaitawa ma a kwana biyu, a kwana wato uku na yi sauka biyu misali. A ce yau ka fara daga Baƙara, ka yi tilawa zuwa suratul Ankabut, daga Ankabut ka kawo Tauba, daga Tauba zuwa Nasi. Haka lokacin duk muna yara ake wannan, tun kafin mutum sai ma zai shiga sakandare ake ta yi, ka zo ka ta yi. To in baka yi irin wannan ba, Qur'ani ba zai tsana a kanka ba. Na farko dai gaskiya na son mu'ahada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa ta'ahadul Qur'an fa wallazi nafsi biyadihi lahuwa ashaddu tafallutan min al-ibli fi uqliha. Ku wato mu'ahada da Alqur'ani, ku riƙa yawan maimaita shi, kuna sabunta karatun, kuna ta yi, ana ta maimaitawa, ana ta maimaitawa. Dan ka sani cewa maimaita da kake lada fa kake samu. Duk harafi ɗaya fa kana lada 10. Ka gani haka Annabi ya faɗa. Duk man qara harfan min kitabillahi falahu hasana wal hasana bi ashri amsalha. La aqulu alif lam mim harfun. Ka gani, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Haka zaka ta yi. To wani aiki ne zaka yi ka samu lada sama da haka? Wani zikiri yafi wannan? To kai ƙoƙari ya kasance kana karantawa, ka zama ka yi ƙoƙari, target ɗinka shine kana so ka zama cikin wato ahalin Allah. Dan Allah yana da ahali, ya ce inna lillahi ahalin. Ka gani, Allah yana da iyali daga cikin mutane. Aka ce su wane ne su? Ya ce hum ahlul Qur'an, ahlullahi wa khassatu. Su ne ma'abuta Qur'ani, su ne wanda Allah ya keɓance, ce wannan nawa ne. Ka gani, wannan ya isa ma ya ce wa qala anhum fil Qur'ani wa kafa bi annahu awrathahu man istafa. Ka gani, Allah ya yi magana a Qur'ani cikin su, kuma ya isa wannan zance cewa shine ke gadar da Qur'ani ga wanda ya zaba. Kai ƙoƙari, kai addu'a ka zama cikin bayin da Allah ya zaba ya baka Qur'ani ma kana karanta shi.
Ka gani inda Allah ce thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Muka gadar da littafin mu daga wanda muka zaba daga bayan. Ba kowa Allah ke ba, baiwa ce. Kai ƙoƙari ka nemi wannan baiwa din. Kai ƙoƙari kullum ka riƙa yi. Kar ka ce ka zama tsaya, ka riƙa yi ana ta maimaitawa, a takrar, a takrar. Ka gani wa tardaduhu fihi yazdadu tajammula. Ka ga ka ta maimaitawa ana ta ƙara ma ƙwarin hadda da ƙwarin da ƙwarjini da kyau da komai, haka zaka tafiya. To wannan shine sharata ga wanda yake so ya karanta Alƙur'ani, sai ya zage dantse, sai ya yi amfani da irin waɗannan hadisan. Burina ga Alƙur'ani shine in zama wato malamin da yake da koya Alƙur'ani kuma yake koyansa. Saboda hadisin Usman bin Affan, yadda Allah tabbata a gare shi, yake cewa Annabi yana cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Ba wai at-ta'allum din ba, hada at-ta'lim, ka koya kana sanarwa, dan kar ka ce kai ka kai ƙarshe a ilimi. Lokacin da ka ji zaga akwai abubuwa da yawa baka sani ba, ka ci gaba da koya. Ilimin Qur'ani ba a ƙure shi, ba hadda kaɗai bace ilimin Qur'ani, ba sanin ilimin qira'at ba ne kaɗai karan Qur'ani, ba ilimin Qur'ani kaɗai, yana da faɗi da yawa, fanni fanni ne. Kai ƙoƙari ka ci gaba. To wannan ɗaya daga cikin burace burace na da ke shekarar Qur'ani. Na biyu kuma burina, ina fata Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ni cikin ahalinsa wanda yake cewa ahlul Qur'an ahalullahi wa khassatu. Sannan na uku shine ina so in zama cikin waɗanda Alƙur'ani Maɗaukakin Sarki zai ceta ran tashar kiyama. Da Annabi ya faɗa iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti shafi'an li ashabihi yawm al-qiyamah, ko fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabihi. Sannan ina so in zama wanda zai zama ƙololuwa a cikin aljanna firdaus ta daraja Alƙur'ani. Ina son zama cikin wanda Allah Maɗaukakin Sarki zai faɗa masa ran kiyama, za a ce ma abucin Alƙur'ani iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilatika inda akhiri ayatin taqra'uha. Ka karanta Qur'ani ka riƙa hawa, lokacin kana karanta aya ana lifting ɗinka, ka ga zama spiritual lifter kenan, ba nan tamu ba. Kana yi daraja ka aljanna, kana karanta aya ana ɗaga nisan ka a aljanna, kana ɗaga ana ƙara nisan ka inda za ka kai. Kaga a nan ma mutane suna tsere ne wajen Qur'ani, wajen hadda. Wanda ke haddace kaɗan, wanda fi ka hadda sai ya fi ka sama darajar. To ka gani ba wai kawai kai shiga aljanna ba koya ma ka shiga, a'a, ka nemi sama ƙololuwa sama, kamar da Annabi ya ce a nemi firdausul a'la. To ayar ƙarshe da karanta, ka sani cewa gidanka inda za a masaukinka shine ayar ƙarshe da za ka karanta. To kaga wanda haddace duka, to shine zai zama yana daga cikin wannan. To ina fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ni ina daga cikin waɗannan, kuma ya sanya ni tare da safaratul kiramil barara, kamar da Allah yake faɗa, Annabi ya faɗa hadisi, almahiru bil Qur'an ma'a safaratul kiramil barara. To ina fatan Allah sanya ni tare da waɗannan a ciki. Sannan kuma ina fata burina da Alƙur'ani in ga cewa mutane sun dawo kan hanya, ana gyara tilawa, ana gyara tajwidi, ana sanin yadda ya kamata karanta shi yadda Annabi ya so. Mutum ya su yi aiki da yadda Annabi ya koya da sahabbansa har ya zo kanmu. Suka musultu da wannan, duk wani alheri da lada sai ga suna samun sa. Shi wanda yana daga cikin gurina. To masu kallon mu, a nan za mu yi sallama da ku saboda yanayin lokaci. Da fatan wannan yar takaitacciyar hira da na yi a kan tarihin haddata da tarihin hadda ma ɓangaren ilimi na boko da sauransu, zai zama ƙaimi ga matasa irina da ƙannenmu, hatta ga iyayen namu su ma su ji suna son su shiga cikin ahalin Ƙur'ani, suna so su haddace, suna so su yi aiki da shi, su iya tajwidinsa, su iya rera shi yadda ya kamata. Wannan shine abin da nake muku fata. Ku roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya sahale muku wannan, ya sa ku cikin falalarsa da baiwarsa akan wannan, domin falala ce daga Allah. Kuma in baka nema ma ba za ka samu ba, sai ka nema, ka nuna Allah kana so sai nema ma sai baka. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu da mu da ku gabaki ɗaya, ya ɗaukaka darajar mu da Ƙur'ani, ya cece mu da Ƙur'ani, ya ƙara mana ado da zina da wato na Alƙur'ani, ya ɗaukaka darajojinmu a rayuwa ta duniya da lahira saboda Alƙur'ani mai girma. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Oh, Ƙur'ani hasken rayuwa.